Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jarumi a wannan masana'anta mai albarka ta Kannywood. Shi ma yana ba da gudunmawa a wannan masana'anta. To baba, barka da shigowa cikin wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai albarka. Da farko yanzu baba, za a gaya wa masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka ka faɗi takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni sunana Mustapha Ɗaci Ƙofar Wambai. Sannan an haife ni a unguwar Ƙofar Wambai. Sannan na taso na yi makarantar boko da ta Islamiyya. Da kuma cikin ikon Allah kaɗan sai na je ni ina sha'awar wannan shiga cikin wannan harka ta masana'antar fim. Kuma alhamdulillah sai na tsinci kaina a ciki.
Yanzu aƙalla ba a ƙasar ba za ka kai shekara nawa a wannan masana'antar kana ba da gudunmawa?
To gaskiya dai ina ganin zan yi shekara kamar 3.
A shekara 3 fina-finan da kai za su kimanin guda nawa?
Gaskiya a fina-finan da na yi ina ganin sun kai kamar guda 20 ma dai haka.
Yanzu haka. To a cikin fina-finan da ka yi wanne ne ka yi ka ji daɗin aikin sosai?
Gaskiya ne. Akwai wani fim da muka yi, Neman Magani. Gaskiya wannan fim ɗin ya ƙayatar da ni kuma an shigo da abubuwa iri-iri a cikinsa.
A cikin fim ɗin Neman Magani wanne role ka taka?
Gaskiya ne. Na fito a matsayin ni ne sarki.
A garin?
Na'am.
To musulmi ne ko kuma ba musulmi ba ne?
Gaskiya ba musulmi ba ne.
To wane scene aka yi a cikin wannan fim ɗin ya burge ka?
Gaskiya ne. Akwai wani scene da aka yi muna tare, aka ce ‘yata da bata da lafiya, aka ce za a tura su neman magani. To a tafiya neman maganin ne sai aka gaya musu cewa duk mutumin da ya je nemo wannan maganin to ‘yar sarkin ‘yata kenan za a bashi. To kuma cikin ikon Allah da aka gaya musu akwai haɗarurruka a hanyoyin. To shine fa kowa ya kiris. Amma a haka sai da aka samu gwarzaye wanda suka tashi suka tafi neman magani.
To har kimanin mutane nawa ne gwarzayen da suka je suka samu maganin?
Kamar mutum uku ne to amma gaskiya.
Wa za a ba auren kenan?
To wanda dai ya zama jarumi shi za a ba aurenta.
To yau yayin ya kaga ga ka a matsayinka na babba, yayin da ka shiga wannan masana'anta Kannywood wanne ƙalubale ka riska?
Gaskiya ƙalubalen da na riska suna da yawa. Ka san ita rayuwa dama kana dole za ka yi ta riska abubuwa iri-iri, sai dai ka yi ta addu'a fatan alkhairi.
Nasarorin da ka samu lokacin da ka fara kama yanzu?
Gaskiya ne. To da ina zaune sai dai in ta ganin jama'a a TV, to kuma cikin ikon Allah yanzu ga ni ga su har za mu tsaya mu yi hotuna, har za mu yi fim ma tare da su a ɗora mana kyamara.
Wanne jarumi ne yake burge ka a wannan masana'anta ta Kannywood?
Gaskiya ne. Jarumin da yake burge ni farko akwai Ali Nuhu, akwai Adam A. Zango, akwai Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu.
Ka taɓa ganin su ga ka ga su kun zauna kun yi hira?
Na taɓa ganin su kuma
Wanne fatan alkhairi za ka musu?
Gaskiya ina yi musu fatan alkhairin Allah ya sa a ƙare lafiya a gama lafiya.
Ɓangaren iyaye mata.
Eh, ɓangaren iyaye mata gaskiya akwai su irin su Hajara Usman da su Anty Daso da dai sauransu, su Hajja Mama, ga su nan dai su da yawa.
Wace shawara za ka ba wa 'yan uwanka masu wannan harka ta fim?
To duk wanda dai zan ba shi shawara irin wannan to ya tsaya ya yi aiki fi sabilillahi, saboda za ka yi ta ganin ƙalubale iri-iri wanda dole sai mutum ya yi haƙuri da rayuwa. Wannan shine shawarar da zan
Ana cewa 'yan fim 'yan iska ne, duk wani salon iskanci sai a ce 'yar fim ce ko 'yar fim ne, ya kake ganin abun?
To gaskiya wannan dole sai mutum ya je ya gani da idonsa, ba haka ba ne. In ka je za ka ga yadda tsarukansu suke, kuma tsarukan ka gani dole sai sun burge ka.
Wane abinci ka fi so ka ci a yanayi? Wane abinci ne yake burge ka kake yawan cin sa?
Gaskiya ina son wake da shinkafa da salad.
An ce 'yan fim ɗin Hausa suna da girman kai, shin gaske ne ko ƙarya ne?
Gaskiya ni ban gani ba saboda na shiga cikinsu na gani. Ba wani maganar girman kai a tattare da su.
Wace shawara za ka bayar ga wannan masana'anta ta Kannywood?
To ina so in ba da shawara cewa mu haɗe kanmu mu zama tsintsiya ɗaya, kuma ina yi mana fatan alkhairi gaba ɗayan mu, Allah ya tsare mu ya kare mu.
To mun gode sosai, baka da wata shawara da za ka ba wani ko wata?
To shawara ta dai da zan bayar ga mai sha'awar shiga wannan harkar sai i biyo ta hanyoyi kamar su irin wajen su Afakallahu, su ne wanda dole sai ka je an yi rijista su wajen Alasan Ƙwalli. Dole sai ka je an ma rijista sannan za ka shiga wannan masana'anta, shine za ka shiga ma da ƙarfinka. Shawarar dai da nake so in ƙara bayarwa shine duk mutumin da yake son shiga wannan masana'anta lallai sai ya yi ƙoƙari ya bi ta wannan hanyoyin domin ya sami ID card nashi. Wanda kaga duk inda zai je cikin kwanciyar hankali zai je insha Allah.
To wane daɗi ka ji da tashar DZ Hausa TV suka zo suna interview da kai?
To gaskiya ni ba abin da zan ce, wannan babban farin ciki na kenan, an taɓo min inda yake min ƙaiƙayi. Ahmad Dijan mai gidana ne. Wanda kuma tun da daɗewa Allah ya haɗa ni da shi. Kuma ina yi masa fatan alkhairi, don haka tasharsa da ƴan uwansa da iyayensa ina yi musu fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya kare shi daga sharrin masharanta.
Amin.
Bijahi shugaban mu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode sosai, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka da karamci.
Amin.
Ya shige gaba, ya yi jagora, duk wani abin ƙi Allah ya kare.
Amin.
Mun gode sosai masoya, a ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin kallon waƙoƙin Hausa, fina-finan Hausa da komai da kuka sani a wanda yake gabata a wannan duniya, za ku dinga ganin shi a wannan tashar ta DZ Hausa TV. Ku dai kawai ku danna mana subscribe domin kallon shirye-shiryenmu. Masu kallon ga so ka ƙara gaya musu sunan.
Sunana Mustapha Ɗaci Ƙofar Wambai.
Mun gode sosai.